Yake na ji jawabin shi kansa shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, inda yake cewar yana kira ga shi ɗin kansa, shi Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin, da wasu masu irin da'awa haka mai kama da irin wannan, cewar su riƙa tadabburi da tunani, da kuma in za su furta magana kar su furta maganar da za ta Tada hankali ko cutarwa ko aibantawa ga.
Tada hankali. To nan abin da ya sa Sheikh Abdullahi Bala Lau ya yi wannan magana. Ka san shi magana magana guda ɗaya ce tak, lafazi ɗaya ne, amma yanayin da za ka faɗe shi sai sha bambam. Misali, ga yaro can zaune, ina so in zauna wurin, in ce da Allah, da Allah dan matsa, ina so in zauna a wurin nan. Ka ji kalmar? Da Allah ya haƙuri, da Allah ina so in dan zauna a wurin nan. Ka ji ɗaya?
Na ji.
Kai, tashi a wurin nan.
Gashi kuma duk aiki, duk manufa guda ce, amma kuma tsari ba guda ba.
Tsari ba guda ba. To wannan rashin ladabin iya wannan magana ita ce ta jama Malam Abubakar.
Shi ne.
Shi ne kuma Sheikh Abdullahi Bala Lau yake mashi nuni da ita.
Kuma ma da darasin da muka yi jiya da malamin Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, irin abin da shi ma duk ya faɗa ɗin kenan, cewar kada ka riƙa wofantarwa da tozarta ko da ma'ibin zagi ga abin girmamawar waɗansu ko da ba musulmi ba.
Tabbas haka yake. Yanzu wannan yana bauta mu gunki, ko kuma mu kaddara wannan yana bauta ma Annabi Isa. Mu mabiya ne, ba bauta muke ba ga Annabi Muhammad, mu mabiya ne ga Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
To mu a dokan musulunci haramun ne a gare mu mu ɗauki wata mugunya magana mu jefa ta ga Annabi Isa Domin in muka jefa ta, to wasu jahilai daga cikin su ma za su jefa ta ga manzon Allah
Annabi Isa alaihi salatu wasallam, gaskiya. sallallahu alaihi wasallam.
To kaga in ko na faɗe ta ya ji zafi ya jefa ta ga manzon Allah, ko to ni na jefa ta ga manzon Allah.
Ya hayyu ya qayyum. Kuma dama Annabi ya ce ka shaidin ku da zagin iyayenku.
To ka gani.
Sahabbai suka yi mamaki, ta ya za a yi mutum ya zagi iyayensa? Aka ce an ka zagi mahaifin wani, shi ma ya rama, duk kun yi tarayya.
Shikenan, Kowa ya zaga, an yi tarayya. Saboda haka wannan magana da Sheikh Dr. Ahmad Gumi ya faɗa ita ce daidai. Wannan magana da Sheikh Abdullahi Bala Lau ya faɗa ita ce daidai ga wannan bawan Allah Mala Abubakar.
Mara Abubakar Triumph. Na san zai hakan zai haskaka kuma zai ba da gudunmawa ga sauran
Saboda haka ladabin magana, magana ladabi ta fito a bakin mutum, ladabi ya tattauna, harshe kaifi ne.
Mutum ya yi tadabburi kafin ya magana.
Kafin magana ta fito. Domin Bahaushe ma ya yi wata magana cewa magana zarar bunu ce, ba ta komawa fa.
To amma abin da ke faruwa a karamakallahu Sheikh Isa Abdullahi a Darkaki, abin da ke faruwa da yawa wasu lokuta akan ce mabiya suna zuga ku. Sai ka ga lokacin da malami zai faɗi magana in ta ci mutunci ko zagi ko kaza, zai ai kabbara. In ga ana cika a wuri, to kana makilan cin mutunci ne. Sama wanda ya tsaya yayi karatu, yayi wa'azi shi mai kyau na Allah da Annabi, su mabiyan wani lokaci ba sun fi karkata inda ake cin mutunci da zagi.
Na farko, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yayi?
Ok, yanzu malama mai wa'azi kake tambaya za ta Ok, to.
Eh, shi mai wa'azin. Haka yayi? Da yake nan.
Na'am.
Bayan manzon Allah ya tafi, Abubakar ya zo, haka yayi? Ya ci mutuncin jama'a? Bayan Abubakar ya wuce, Umar ya zo, ya ci mutuncin jama'a? Bayan Umar ya wuce, Usman ya zo, ya ci mutuncin jama'a? Ya wulaƙanta jama'a? Ya nemi kabbara a zuga shi?
Subhanallah.
Mu'awiya kusan shekaru 20 da wani abu yayi, ya ci mutuncin jama'a? Bayan nan aka zo aka samu zamanin tabi'ai, aka samu zamanin tabi'i tabi'ina irin su Abu Hanifa.
Kamance da Imam Ali radiyallahu anhu cikin shirin.
Aka samu Aliyu. Haka yayi. Sannan aka zo aka samu Imamu na Abu Hanifa, aka samu Imamu na Malik, aka samu Imamu na Shafi, aka zo aka samu Imamu na Ahmad bin Hanbal. Haka suka yi. Sai mu je mu karanta yadda suka ɗauki usulubin wa'azinsu.
To amma ba mamaki malaman su ce to ai mutanen ne na yanzu in ba a fito musu da wannan hanya ba.
Kenan mutane za a bi ba abin da Allah ya ce ba.
ba Okay.
In dai abin da za a bi ne, in dai za a bi abin da Allah ya ce, to babu ruwanka da yawan mutane a gabanka. In mutum biyu ne, kai in kai kaɗai ne, kai ne jama'a. In ko jama'a sun kai miliyan 100 ba su tsaya akan sunnan manzon Allah ba, ba jama'a ba ne. Taron su kar ya ruɗe ka. Taron su kar ya ruɗe ka. Ka dubi waɗanda suke tare da kai na Allah. Kada kabbarar malami ko kuma son wani girma ko son wata isa ko a ce kai malami ne ya sa ka bar usulubin wa'azin wa'annan da na ambato tun daga zamanin manzon Allah har ya zuwa.
Akwai wani abu da na gani daga malaminmu, ba zan ce malam wane ba, amma zan faɗa ba mamaki ya taimaka ma sauran malamai ɗin. Shi ne shi yana da wasu amintattu wala'alla a fannoni daban-daban waɗanda suke bibiyar abin da yake yi, na daga karantarwarsa ne, na daga mu'amalarsa ne, waɗanda yana kyautata masu zato, yana kyautata masu adalci, yana kyautata masu cewa suna son shi. Kuma duk lokacin suka hango mai abu suka ba shi shawara yana bi, yana kallo, yana cewar yana nazarta haka. To abin tambaya a nan, ku sauran malamai su wane ne da ke kewaye da ku wanda suna nan a natse duk abin da kuke harkar ɗinku suna kallo, kuma in suka lura da ku kun yadda?
A wace makarantai?
Wai misali yanzu a baka misali su sauran yanzu malamai a ce a mutum ya kasan ai wani bai ba da ma ƙofa a ba shi shawara ba, bai yarda da cewar duk da kake karantar da su akwai wanda kana karantar da ilimi, amma a wani a yana na a gefe fi ka gane abin da ke karantar da wa din.
Ita shawara ba sai an nemi ka ba da ta ba.
Eh, wai ai to ai shi ne ce su din ya kamata a ce su buɗe ƙofar cewa suna da waɗanda ke lazartar masu lamurra. Idan sun hango masu abu su tsaya su lura da me suka hango masu kuma su karɓi tunanin nan nasu.
Gaskiya ban san su ba.
Eh, wai ai yanzu to ina abin da nake kira malam, ai ina ba su wata satar ansa ce cewa ya kamata kusan duk wani malami ko da shugaba ne fa, akwai wani gwamna ne haka, idan Allah ya bani iko misali ko ziyara ta kai ni, sai ce mi naji ana cewa a gari. Idan na je din ga mota ta ga kuma mota ma wadda ba tawa ba misali.
To ni ban san wani malami da ke yin haka ba.
To shi nake so a shi nake so a bar da shi akwai ba ga
In ba Malam Abubakar Gumi ba. A to ban sani ba gaskiya, ni dai a gare ni ban san wani malami da ya taɓa kira na ya ce bana mai kaji ba, ya ka gani.
eh. To irin wannan din nake so yanzu ku malamai misali kuna da waɗanda kuka aje su gefe suke juyo muku abubuwa, kuma kun yarda da idan suna ba ku shawara kuna nazartar shawararsu. Sai ce mai ka je a gari, nikan bar mota sai in hau keke napep ko an hau mashin, muna tafiya da kai mu ce je ka gani in sai kaza, sai in tambaye shi me ke faruwa.
To ni dai
To da kake samun bayanai.
ni a matsayina na almajiri mai karantarwa, ina karantarwa, ina wa'azi, ina da waɗanda suke kira na ko su zo su same ni su ce mani wuri kaza wuri kaza ana alhamdulillah, wuri kaza wuri kaza a gyara.
Eh, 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 yawwa, kana da suna.
Ni ina da su. Ka gane ko? Ni ina da su masu nuna mani haka.
Eh, gaskiya.
Ka gane?
Eh,
Yawwa. Amma ni ban san wani malami, ni fa kaina nake cewa ni ban san wani malami da zai kira ni ya ce me ka gani a darka ke kaza da kaza, me ka gani, ni ban sani ba.
eh, eh.